Ki daina yaudaran kanki. Kwanan keso bai iya yi da ke. In a asibiti kika mutu, sai dai aka ki mutuware. In a gidanku kika mutu da daddare, ana ganin da safe za a kai ki, in kin yi wasa sai dai a kai ki ɗakin awaki. Wallahi tallahi. Kuma daga lokacin an daina kiran ki wata Balki, Balki baby, a wata Zainab Z baby, duk wannan sunan ya ƙara, yau sunan ki gawa. Ina gawar nan? Haka ne? Me wanke ki ma kin san waye ce, domin ana karɓar ranki. Mu a nan kin mutu, amma duk abin da mai wanke ki take, har magana zaki na mata. In tana warke ki da zafi, kina jin zafi, har magana zaki mata: "Dan Allah wance, ki dinka wanke ni a hankali, ina jin zafi." Ita ne ba za ta ji ba. A wanke ki, a zo a sa miki turare, a sa ki a likafani, a naɗe ki. In ana naɗe ki ma ki gane, in aka ga gashin kanki ya fito ko yatsa, sai an naɗe shi, an rufe, an ɗaure ki yadda ke san huhun goro. A ɗaure can ƙafa, a ɗaure kayi, a ɗaure ƙafa, a ɗaure gwiwa, a ɗaure ciki, a ɗaure ƙirji. ‘Ya'yanki da su za a ɗauke ki ko a ɗauke ka. Manzon Allah ce duk wanda ya mutu abu uku za su raka shi, biyu za su dawo su bashi guda ɗaya. Da iyalanka da dukiyarka da halinka su za su raka ka makabarta. Da iyalai da dukiya za su dawo, za a barka da halinka a kabari. Za a sa ki a kabari a mota, shine sako na biyu. Ana tafiya da ke, masu kuka suna kuka, masu jin daɗi suna jin daɗi. Babu wanda zai mutu a duniya ba a samu wanda suka ji daɗin mutuwarsu ba, wallahi babu shi. Bari in gaya muku gaskiya, tunda kuka ga manzon Allah ya bar duniya an samu wanda suka yi farin ciki, to ina ga ke? Ka daina ɓata kanka lokaci fa a rayuwar nan. Kuma mata, bari in gaya muku, dan gaya muku wani abun da Dr. Mansur Yalwa Bauchi na ji yana wa'azi yake faɗa akan wata mata. Allah ya sauwaƙa, tir da irin wannan matan ta zama matar ka ce. Shi fa mutuwa aka masa, idan aka zo gaishe shi sai a ga ya tuntsire da dariya, yana ta dariya. Matarsa ne ta funtu ba a wajen zaman makoki. Can sai a ga kuma ya washe da kuka, yana ta kuka, ya yi ta ihu, ya yi ta kururuwa ma cikin ihu. Sai a ga ya yi shiru, sai a ga ya fashe da dariya. Shi fa Dr. Mansur Yalwan da shi aka je gaisuwan makokin haka ya faru da shi, ba ma labari aka bashi ba. Yanzu haka da nake maganan nan yana ji na, ya san ba ƙarya na masa ba. Shi ne ma ya je shi yake ba mu labari a cikin wa'azin shi. Sai aka ce, "Wane, lafiya? Kawai sai mu ga kana kururuwa, annabi ya hana kururuwa in an yi rasuwa." Ya ce wallahi in ya tuno annabi ya ce duk wanda aka masa kururuwan ihu za a ƙara masa azaba, shi yasa yake kururuwa saboda a ƙara matar sannan azaba. Ka ji fa mijinta. Sai suka tambaye shi, "To me yasa kuma yake dariya?" Ya ce wallahi in ya tuno ta mutu ya huta, shi yasa yake dariya. Mijinta fa. Kun ga fa duniyar fa kenan, haka ne? Duniyar kenan. Kina ji na, ki bi duniya a hankali. Idan akan kishiya ne kike haukan shiga boka don ki mallake miji ko ki yi me, ki je ki tambaya mata nawa ne wanda suke ƙoƙarin gyaran jikinsu wajen inserting abu a gabansu, aka kai su asibiti gabansu ya ruɓe. Mata nawa? Duk wanda take sake-saken abu a gabanta, mijinki kika je ya samu cervical cancer, kansan mahaifa. Kansan mahaifa yana hana jini tsayawa ba, kullum a cikin jini kike. Ki bi Allah mana.